Yanzu saboda Allah, ka zo gadanka sai ka cimma ga wani kabe-kabe a gadanka, sannan kuma a kawo maka human right, a ce a ai bai kamata ka dake ta ba, ai bai dace ba, ai wane ne, ai wane ne. Shi yasa ni ina ba duk wanda ɗan human rights suka kama shi da irin wannan, sai ka ce to shikenan, ba komai, mata ce dai, mata ta ce, kuma zan sake ta ba, muna nan tare tunda tana so na, ina son ta. Amma kai ɗan human right, ka rinka kawo mana cefane, ka rinka biya mun kuɗin haya. Ko ya ku gani jama'a? Ai in dai za su intervening a wannan, to wancan ne min babi aula su shiga, saboda wancan akwai humanity a ciki, akwai sauwaƙa a ɗan adam raɗaɗi. Saboda haka waɗannan mutane mutanen banza ne da 'yan banza suka ɗauki nauyinsu, suke yaɗa aikin banza a tsakanin al'umma, su lalata zamantakewa, su sa mata su raina maza, su sa auratayya su ta mutuwa. Yanzu ka kalli ɗaya daga cikinsu ne fa kwanakin baya ke cewa in mutum ya mari matar shi wai ta rama. Duk daga cikin irin waɗannan wani useless ɗan bokon ne, wai ma mai sarauta ne, wai in ka mari matar ka wai ta rama. Ah, to in ka ce in na mare ta ta rama, to masha Allah, me yasa ba za ka ce in na kawo cefane yau gobe ita ma ta kawo ba? Ba ta rama mun ba? Me yasa in na biya kuɗin haya bana ba ra'ayi baɗi ba za ta biya ba? Me yasa idan ne mata atamfani ba za ta yi min shadda ba? A'a, tunda abin da menene na ramawa ne, sai ta rama mun. Amma ba za su taɓa faɗa maka irin wannan ba, za su faɗa maka ba. Ƙoƙarinsu kawai su lalata abin da manzon Allah ya faɗa, su nuna manzon Allah ya faɗi gidadanci. Na rantse muku da Allah, su ne gidadawa. Wallahi akwai matar da in ba jibga ta ji ba, wallahi ba ta saito akan hanya ba. Kai, ba wai ma miji ya daki mata ba, dangin matar idan suka bata sakaka, tafi iskanci, tafi lalacewa. Amma ta tabbatar da cewa idan ta zo ta kawo wani shirme gidansu game da mijinta, za a tsayi tsayin daka a kanta sai an tabbatar da ta yi abin da ya kamata. Don girman Allah jama'a, za ta kama shashanci da shirme? Za ta yi? Ba za ta tsaya tsayin daka ta yi abin da ya kamata game da mijinta ba? Ta shi ne abin da ba a gane ba. Wani bawan Allah, duka duka wannan abin da zan ba da labari bai wuce wata 2 ba. Wani.